بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ما لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki dai da kuma aiki da karantarwan Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa mu da malamanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah ya mana baiwa da shiga aljanna ta ƙofar Rayyan albarkacin azumin watan Ramadan da sauran azumi da muke gabatarwa. Yau da ikon Allah za mu tashi a 11 ga watan Ramadan hijira shekara ta 1446. Idan mun kula mun yi wa kanmu wa'azi kuma mun yi karatun ta nutsu, za mu gane watan Ramadana na tafiya ya bar mu. Saboda Ramadan zango uku ne, zangon farko, zangon tsakiya, zangon ƙarshe. To a wurin Balarabe daga ka fara abu to ka yi rabinsa, ran da aka yi ɗaya ga Ramadan to an yi rabi. Suna ce al'iftida nisful amal, wato fara abu shine rabinsa. Duk abin da aka fara shi to yana da ƙarshe. Allah ta'ala ne bai da ƙarshe, amma duk wani abu da aka fare shi to ƙarshensa ya zo shi. Saboda in an fara to akwai ran gamawa, in ba a gama ba akwai ran barin duniya. Ramadana yau muna 11 ga wata. Yara suka ce 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na ɗokin sallah. To yau dai mun gama 10 marmarin, mun shiga na tsakiya. To yadda na marmarin ya ƙare haka na tsakiyan zai ƙare. Don haka ‘yan uwa mu sake naɗa dantse mu nemi fa gaba ɗaya shine ba wai don a sa mu jin yunwa da kishirwa tukar muhimmanci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kuma ina aiki da wannan dama in ce mu ma da muke ɗaukan wannan lokaci muna isar da saƙon Allah zuwa gare ku, da ni da aramma da sauran duk masu taimaka mana fa muna neman addu'a. Babu wani wanda bai da buƙatan addu'a, in ma akwai sai dai ko shi aramma din. To kana da shi kai ma ko? Okay, to ya ce shi ma yana da shi. So da haka da Allah sai a tuna da mu a cikin kyawawan addu'o'i. A mana addu'a bi zaharil gaib. Mun ana mana ba mu ma san ana mana ba. Akalla muna da midiya 98 da ke isar da sako. Duk mai ji na daga wannan midiya to muna baran addu'a. Na'am, muna baran addu'a da Allah a mana addu'a. A taimaka mana a mana addu'a, muna baran addu'a. Ayyukan da muke muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su. Iyayenmu muna fatan Allah ta'ala ya gafarta musu. Rayuwarmu Allah ya ƙara mata albarka. Zuriyarmu Allah ya ƙara mata albarka. Bukatun da muke da shi a wurin Allah, Allah ya biya mana. Sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Allah ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. A duniya ya mana baiwa da hayatun tayyiba, a lahira kuma muna roƙon Allah ta'ala ya shigar da mu aljanna. Idan muka roƙi addu'a a wurinku na tabbatar da cewa dai ba mu yi buri wajen roƙo ba ko? Don ko Bahaushe ya ce a ramawa Ba kura ba, na gaya muku a ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu, a nan ba kuraye ba ne. Mai tafsiri ne da mai jan baki, to mu ma a rama mana aniyar mu. Idan ka ji an ce aniyar mutum ta bi shi iya ta faɗa, to aniyar ce ba ta da kyau. To mu muna roƙon a saka mana da aniyar mu da muke muku. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. A darasi na 11 ko ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1446. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana sai mu karanta su gabanin mu shiga karatu insha Allah. Ina fatan mu takaita lokacin tambayoyi don a samu karatun da yawa ko?
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina maka barka da shigowar wannan wata mai albarka.
To da shigowan goma na wuyan komai. To bismillah. To muna godiya, muna godiya da maraba da zuwa Ramadan.
Yace Allah ya ji kan mahaifa, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah, tambaya ta ita ce, yana halatta musulmi ya shiga aikin soja a ƙasashen da ba na musulmai ba, kamar irin su Amerika da England? Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ibn Uthaymin da malaminsa Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi ma suna da fahimtar hakan halal ne. Idan muka duba tafsiri na Ibn Uthaymin da yawa aya ta 8 a cikin suratul Mumtahina da Allah ta'ala yake cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wannan aya ta 8 Allah ya ce bai hana ku ba akan jama'ar da ba sa yaƙan ku a cikin addini, ba su cire ku a gidajenku ba, ba su bayyana cutar da ku ba, za ku iya mu'amala da su, ku jibince su, kuma ku musu adalci. In kuka yi haka Allah yana son mutane masu adalci. Karkashin wannan aya sai ce in musulmi ya samu kansa a ƙasar da ba ta musulmi ba, sai ya zama an buƙace shi da yin wani aiki ko na soja ko ɗan sanda ko wani aiki dai da yake da expertise, yake da ƙwarewa a kai, sai ce matuƙar ƙasar ba ta shahara da abin da kawai ta saka a gaba shine zalunci ba, bata shahara da ajandar ta kadai shine yakar musulmai ba, matuƙar dokokin ƙasar a aikin jami'in tsaro shine tabbatar da zaman lafiya, kare dukiyoyin mutane, kare rayukansu da makamantansu, ya ce a wannan wuri halal ne, saboda mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ya halatta. In ma aka samu taimakekeniya har lada ana samu. Fiyayyen halitta a garin Makka, a garin Madina, ya yi mu'amala da waɗanda suke ba musulmai ba. A cikin mu'amalar har suke mar shaida da cewa shi amintacce ne. So kula ga wannan, yana da halatta a yi wannan idan ya kasance don a kare, saboda duk inda za a kare rayuwar innocent mutum da bai da laifi, musulmi ko ba musulmi ba, a kare wannan rai, ka kare ran ɗan adam, kai ko rayukan dabbobi aka kare a wurin Allah ana samun lada. Shanu ne a kare su daga halaka, akwai lada. Jin kishirwa zai mutu, ka ɗauki ruwa ka ba kare ya sha, a wurin Allah ibada ne, tunda karuwa ma Allah ya yafe mata. Mafhum? Tayyib. Baya ga haka malaminsa shi Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullah ya yi magana na halascin haka a tafsirinsa na Tafsirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, a cikin tafsirin Suratu Yusuf, daidai inda Allah ta'ala yake cewa qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alimun, cikin Suratu Yusuf aya ta 55. Karkashin wannan aya sai yake cewa Annabi Yusuf annabi ne na Allah, kuma kar mu manta annabi ne dan annabi, jikan annabi, kuma jikan jikan annabi. Annabi, amma Annabi Yusuf da kansa ya samu sarkin da ba musulmi ba, a ƙasar da ba a shari'a da dokar Allah, sarkin da yake ya kafircewa Allah, shi da kansa ya same shi ya ce ina so ka yi appointing ɗina a matsayin Minister of Finance and Natural Resources, kuma sarkin ya bashi. Sannan kuma Annabi Yusuf a matsayinsa na annabi Ya yi serving ƙarƙashin sarki wanda yake ba musulmi ba ne. Ya ce me dalili? Ya ce saboda masalih amma, idan hidimar da za ka yi akwai maslahar al'umma, ko da ba za ka hana duk laifi ba, ya zama dai za a baka wani dama ka rage barna ɗaya ka kuma jawo fa'ida guda ɗaya. Sai ce to anan ya halatta ka yi aikin. Ba zai yi ka shiga soja a ƙasar Germany ko Amurka ko Ingila ka hana duka barna ba, amma inda za ka shiga ya zama duk inda zalunci yake kai ba za ka yi ba, kuma in kaga za a zalunci wani za ka bi kadunsa ka kwato masa haƙƙinsa. In akan wannan kaɗai za ka iya shiga ciki. Duk wani tsari a rayuwa ba zai ka ce wai sai ya yi daidai da yadda kake so ba. Har fiyayyen halitta sallallahu ai ya bar duniya yana shimfiɗin barin duniya ma yana ba da umarni cewa a cire wane da wane daga cikin jazirar Larabawa. Har shi da kansa bai kammala aikin ba har ya koma ga Allah. Zamanin Sayyidina Abubakar bai kammala ba wannan implementation, sai zamanin Sayyidina Umar aka yi. So kula ga wannan, ita barna ba wanda shi kadai duka zai iya gama ta, amma dai wajibi ne a yi ƙoƙari ƙoƙari ninkin ba ninki wajen takaita ta da yawa da kuma jan alheri da yawa, saboda shi lokaci alkali ne. Kula da waɗannan nasosi guda biyu, aikin da za a yi matuƙar za ka yi aiki ne na tsaro, kare dukiyoyin mutane da rayukansu, in kun je wajen tada rikici ka tabbatar da baka zalunci wani ba kuma ka hana a yi zalunci ƙarƙashin abin da ke ƙarƙashinka, insha Allahu ta'ala kana da lada akan wannan aiki. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta gaba ya rubuta sallama da harshen Larabci, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya sa aljanna ce makomar mu gaba ɗaya.
Da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum.
Yake sa'an nan malam, dan Allah kai mini addu'a. Wato a ƙarƙashin wannan malam akwai takardu da dama wanda suke rubutuwa suna neman addu'a a wurinka da sauran 'yan uwa musulmi.
Ya Allah, duk mai neman addu'a a wurinmu muna roƙonka da sunayenka mafi girma alhayyu alqayyum. Muna roƙonka da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Duk wanda yake da bukatan addu'a, ya rubuta ko bai rubuta ba, ya zo wurin nan ko bai zo ba, yana jin mu ko baya jin mu, ya Allah muna kaskantar da kan muna roƙonka Allah ka biya mar bukatunsa na alkhairi. In alheri yake nema Allah ka sadar da shi, in sharri yake neman kariya Allah ka kare shi. Na'am.
Sai yake cewa malam, tambaya ta ita ce, menene halascin yin dillalanci a musulunci?
Dillanci ko dillalanci?
Dillanci a musulunci.
Yawwa, ka san kai baka iya Hausa ba.
Sa'annan kuma idan ya halatta, ya ya kamata ya kasance? Ana kawo mana kifi daga Kano, wato kasuwar Sabon Gari, Galadima, daga jihohi Jigawa, Yobe da dai sauransu. Mu saida musu da shi, mu tura musu kuɗaɗensu, amma wasu sai su rinka alakanta abin da cewa wai muna cin kuɗin haramun. Muna neman malam ya yi mana bayani. Daga Wai Uba Dogo, Kano.
A cikin Almausu'a Alfikihiyya, mujalladi na 10, wato volume na 10, wanda a cikin suka yi magana akan issue na agents da kuma brokers, fatawa zan ce namba na 151, sun amsa tambaya akan wannan cewa a yadda kai bayanin nan halal ne ba haramun ba. Almausu'a Alfikihiyya fatawoyi ne masu matuƙar muhimmanci da gwamnatin ƙasar Kuwait ƙarƙashin Ministry of Islamic Affairs suka yi. Tun 1965 aka fara aikin, ba a kammala ba sai 2005. Shekara 40 suka yi ana aiki akan littafin. Mujalladi 45 ne. Kusan duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam daga farko har ƙarshe zai wahala ka samu matsalar da ba yi magana a kai ba. In ka tara shafuffuka, shafi ya kai 80,500. Idan ɗalibi zai dage ya karanta ta a shekara guda, zai kwashi ilimi mai yawan gaske. Kuma ana fassara ta yanzu haka a yarurruka da yawa. An fassara zuwa yaren Hindu, ana aiki akan yaren Turanci, ana aiki akan yaren Bangladesh, ana aiki akan yaren Malaysia, duka ana ta yi. Mujalladi 45 ne. In ɗalibi yana da dauriya na karatu, wannan 45 a cikin shekara ɗaya duk zaka karance ta ka kiyaye ta a kirjinka. In dai zaka kuma yi haka Har ga Allah za ka samu ilimi, don yadda suka tattaro malamai da suka aiki a ciki akwai abun sha'awa, kuma ba su yi shi akan matsaba ɗaya ba. Dukan Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya duk sun haɗa maganganunsu a wuraren da ya dace a kawo. In kuma akwai abin da ya dace a yi tarjihi, to sai suna cewa hujja kaza ta fi ƙarfi saboda kaza. Inda ya dace a baka hujja a yi shiru, sai a baka hujjan kawai a yi shiru a rabu da kai. Da wannan da fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya suna da matuƙar muhimmanci ga ɗaliban ilimi idan za su karanta su. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Ɗalibin ilimi kada ya damu da sayan mashin ko keke ko mota kadai. Ɗalibi da takaddu ake farawa, littattafai. Ya dace kana shekara 30, 35 ya zama mafi girman kadararka a duniya in za a sayar shine takaddun addini da ka saya. Shine mafi girman kadararka a lokacin da kake karatu. Ya dace ya zama a ce gabannin ka yi tunanin ma gina gida, sai maktabarka ta zauna zanzan. Amma ba daidai ba ne ɗalibi ya zama ka iya kyalkyala jikinka, ka iya ɗinki, ka yi gaye, amma aka je maktabarka gabaki ɗaya sai zama duk kuɗinta bai kai ma takardun naira miliyan 5 ba. To ai kaga bai yi ba. Ɗalibi na ilimi a yanzu ya dace ya zama duk abin da ya samu maktaba ne. Maktaba an kana so ka ƙoshi yanzu sai ka yi investing kuɗi da yawa, kuma sai ka karanta takardun, kuma ba takardu na jarida ba, takardu na ka fahimta ka haddace. Wannan shine muhimmi. Dukkan ilimin da ba a kirjinka yake kana yawo da shi ba, to ba cikakken ilimi ba ne. Ilimi na hakika shine ilimin da ko banɗaki sai ka shiga da shi. Amma in dai kace sai mun ɗauko littafi mu duba, to ya zama dai kawai wannan wani abu ne mai kama da ilimi. Allah shi samu wanye lafiya. A wannan volume na 10 a ciki sun yi magana akan agents da kuma brokers. Tambayar nan tana kama da haka: menene bambancin agents da brokers? Mujalladi na 10, shafin 151. Menene bambancin agents da brokers? In an ce agent, shine a baka abu ka sayar. Idan ka sayar, za a iya cewa ka kawo kuɗin a baka wani abu a ce kuma a ce na baka shi akan 1,000, duk abin da ka kara naka ne. So da haka shi agent wakilin ɓangare ɗaya ne a kasuwanci, a mafiya yawa wakilin mai sayarwa ne. Brokers kuma they are independent intermediaries. Su they are independent brokers, za su kawo mai saya da mai sayarwa su yi facilitating kasuwanci din da za a gabatar, bayan an gama sai a sallame su. Zaka su ba su da wani ɓangare nasu, amma shi agent ɓangaren mai kadara yake wakilta. Ala ayi halin, malaman sun ce halal ne. Daga cikin hujjoji da malamai, Bin Baz rahimahullah ya ba da fatawan halasci, Lajinar Da'ima sun ce da brokers da agents, wato dillalai, duka halal ne. Daga cikin hujjojinsu shine ta'awanu alal birri wat taqwa. Sun saka wannan babin at-ta'awun ne kamar yadda zo a cikin Qur'ani, Suratul Ma'ida, ɓangaren aya ta 2, cewa ɓangaren ta'awuni ne. Duk abin da aka yi agreement gashi 1,000, in ka sai 1,100, ɗari ɗaya naka ne, ya halatta, saboda hadisin al-muslimuna ala shurutihim wanda yake Tirmizi, hadisi na 1352. So da haka sun ce ya halatta. Imamul Bukhari rahimahullah ya buɗe babi na nuna halascin yin abin da ya shafi dillanci ko kuma ka zama matsayin broker a kasuwanci halal ne. Haka Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, Imam al-Bukhari rahimahullah ya ce shi ma yana da fahimtar halasci. Ata ibn Abi Rabah iya da fahimtar halasci. Imam Malik bin Anas rahimahullah shi ma iya da fahimtar cewa halal ne. Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah shi ma iya ga halal ne. An tambayi Ibn Abbas radiyallahu anhu me matsayin abani sai da kaya da sharaɗin cewa in dan dora wani abu ribar ta wace, ya ce halal ne abin da ka samu a kayi. Amma sharuɗa biyu na da muhimmanci. Na farko, idan za ka yi agent ko broker, malamai suka ce wajibi ne ya zama abin nan da za ka sayar ka san shi. In an baka mota ka sayar, ka santa. In an tambaye ka gaskiya zaka ce tana da matsalan inji, an sauke injin ta sau biyu, ta ci kaza da kaza, an taba hatsari da ta sau ɗaya, amma ga yadda ta yi, aka yi panel beating ɗinta, aka yi gyara ta tukunna za a sayar. In baka santa na hakika ba, to zaka iya cin amanar mai saya, don ba za ka bashi information da yake buƙata ba. Wannan wajibi ne har sai ka san abin. Kuma na biyu, ka zama aminun, amintacce ne. Duk abin da aka tambaye ka za ka faɗi gaskiya. Idan mai sayarwa ya baka ya ce nawa ka ci riba, Alhaji ka ban ita miliyan 1, na ci sai da ita miliyan 1 da dubu 200, shikenan, Allah ya albarka, sai ka gaya mar gaskiya. Hatsarin da ake samu, cin amana yana yawa a harka. Sai su je su ce to mai sayarwa za ka ba mu 5%, mai saya ma zai ba da 5%. In kuma aka je wajen mai sayarwa sai a ce mai saya ya ce ba zai bayar ba, kai za ka bayar. In an zo wajen mai saya kuma sai a ce mai sayarwa ce ba zai bayar, kai za ka bayar.
To dimmo a cikin kasuwanci aka samu rashin gaskiya, to duk ribar da aka samu ba ta da albarka. Duk ribar ba ta da albarka. Ko me ka samu, ke sa mutum bai da gaskiya zai yi ta harkan ya ci ribo miliyoyi, amma zai gan shi kullum abin tausayi. Saboda dukiya ba yawanta ne ake buƙata ba, albarkanta ake buƙata. In Allah ya mata albarka duk kankanta, to za a more. So da haka waɗannan abu biyu a kiyaye. Na farko, mai yin ya zama yana da ilimin abun. Na biyu kuma ya zama yana da amintacce ne. Duk abin da aka yi haka zai faɗa. In nan za a bashi, nan za a bashi, sai ya gaya musu, "Okay, ɓangare biyu za su bamu, so ku ku bamu 1%, su 1%, a nan 2%, nan 2%." A yi abin da gaskiya. Amma kar a je can a ce kaza, a je can a ce kaza. Ko kuma ma mutum ya ce yana so ya san waye mai kaza, sai a ce ba za ka san shi ba. A yi ta ɓoye mai sayarwa, shi ma mai sayan a ɓoye shi. A yi ta yin abu a duhu, wai ba za a yadda kusan juna ba. Sai abin ya koma wasan ɓoye-ɓoye. Wannan ba addini ba ne. In akwai maslaha na a san juna, a haɗa su. Abin da kake nema, arzikinka, duk duniya ba mai hana ka. Duk duniya ba wanda ya sai hana ka. Allah ne yake iya baka. Kawai ka ɗauki abin da sauƙi. Kana so su haɗu, eh, to za mu haɗa ku idan gaba ta zo. An kai gaba ana agreement, to kaman jibi za ku iya haɗuwa ko biyu ku yi magana. In Allah ya ga gaskiyar ku ta bayyana, sai Allah ya albarkaci me kuke samu. Wallahu ta'ala a'lam. Jiya mun tsaya akan aya ta nawa muka tsaya jiya? Aya ta 159 muka tsaya. Mun ɗan yi bayanin farkonta kaɗan, amma ba mu je ƙarshe ba. Yau sai mu yi waiwaye a don tafiya, sai mu kammala ta insha Allah ta'ala. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah ta'ala ya ce fabima rahmatin minallahi linta lahum, saboda rahamar Allah ne fiyayyen halitta ka zama linta lahum, mai taushin hali gare su. Walau kunta, da ka kasance fazzan, mai jiji da kai da kuma maganganu marasa kyau, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, jama'ar da ke kewayenka sahabbai da duk sun watse sun barka kai kadai. A cikin farkon wannan aya Allah ya bayyana mana kyawawan ɗabi'u na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ita ce siffarsa a Ƙur'ani. Ba a taɓa kwatanta shi da kaushin hali ko da baƙaƙen maganganu ba, ba a taɓa yabansa da baƙar magana ba.
Ba a taɓa yabonsa da iya habaici ya ɓata wani ba, ba a taɓa yabonsa da tozarta wani ba. Ana yaba fiyayyen halitta ne da tausayi da jinƙai da kalmomi masu daɗi da kuma mutunta duk jama'ar da ya mu'amala da su, sallallahu alaihi wa sallam. Hatta waɗanda ba musulmai ba da ya mu'amalance su sun amince shi amintacce ne, kuma mutum ne mai tausayi, kuma mai taimako, kuma adali ne, mai riƙon amana. Don haka a wannan farkon ayar an siffata mana ɗabi'unsa kyawawa guda huɗu, kamar yadda aka siffata a wasu wurare jiya aran maka mana guda biyu a ƙari, cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, cikin suratu Bara'a ko suratu Tauba aya ta 128. Ya kuma kawo mana wa innaka la ala khuluqin azim cikin suratul Qalam ko suratu Nun wal Qalam aya ta 4. To a nan wurin ɗabi'unsa guda huɗu da Allah ya kira, na farko shine rahama, na biyu taushin hali, na uku kyawawan kalmomi da kuma ƙaskantar da kai. Amma sai aka kawo a siffar korewa, sai aka ce ba mutum ne wanda yake ghaliz ba, bai kasance fazzan ba. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal ba. Don haka ba fazzi ba ne. Ghalizal qalbi kuma aka ce ba ghalizul qalbi ba ne, bi ma'ana mai taushin zuciya ne, mai tausayi ne, mai jinƙai ne. In ka duba dukkan siffofin suna kama da junansu, amma kowanne daban-daban ne. Na farko shine rahama, shine fiyayyen halitta an siffata shi da merciful, mai rahama ne, mai ainihin kyautatawa ga mutane ta ɓangaren rahama. Wato rahama siffa ce ta tausayi. Duk inda ya ga abin tausayi yana sa shi jin tausayin abun. Shi yasa ya ce fabima rahmatin min Allah, rahamar daga wurin Allah take, amma Allah ya ba wa annabin nasa rahama. Shi yasa Allah ta'ala yakan siffata da cewa aiko shi duniya ma rahama ne. In fa ba dan an aiko shi ba fa, na sha gaya muku ba da fa ba ma nan a wannan wurin fa, da ba a nan muke ba. Yanzu wani a nan da yake tare a nan, da wani ya tafi can yana gidan tsafi, da wani a nan yanzu dan bori ne. Wani a nan ba dan aiko fiye halda ba, da yana jeji dan fashi ne. A ran ba yadda yake da ƙarfin nan, abinda duniya ta sani shine might is right. Ba zan ce muku kuma zai je gidan dambe yau kan fa. Har ma ban faɗa dambe yau ko? Yau ba faɗa ba. Amma yadda yake da ƙarfin nan, da duniya kawai duk mai ƙarfi in ya sami mai rauni kawai ya murkushe ne ya wuce. Gabannin aiko shi a duniya kana iya ga mutum da iyalinsa ta burge ka kawai sai ka ƙwace, sai dai ta kuka. Haka ake kwatan iyalai. Da iyalinka za ka zo la wannan gani sai ci haba, wannan ɗan lange-lange da wannan mace haba, wallahi sai ƙwace, kuma har abada ka rabu da ita. Haka fa ake a duniya. Don haka aiko shi rahama ne, zuwansa duniya rahama ne ga dukkaninmu wallahi. Yanzu ɗan tausayin da kake wa iyayenka, tausayin iyalanka, aiko shi ne fa. Ka je Turai ka ga yadda ake rayuwa. Mutum babansa zai ɗauki nauyinsa ya karatu ya gama digiri, wani zai ce shekararsa guda bai je ya ga baban ba garinsu ɗaya, sai dai hukuma idan uban ya tsufa ta ɗauki mai kula da shi, su zo ana masa wanka ana mar wanki, amma ɗan ba zai yi ba. Yanzu duk damuwar mu da iyaye da iyalai ba dalilinsa ba ne? Ka ajiye mace a gida, ka ajiye yara a gida, ka ba su abinci da abin sha, duk mai dalili dan aiko fiyayyen halitta ne. In ba haka bai za ka kula? Ba ruwanka da su. Bare ma a ce tana aiki ko tana da albashi, a to kowa ya ci nasa. Ba haka ake yi ba. So aiko shi rahama ne. Aran ma kana da aya da zaka iya ba mu misali akan aiko shi?
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wannan misali ya zama cikin Suratul Anbiya ko? Aya ta 107 zai zama. Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa rahmatan, face rahama ne lil alamina. In an ce alamin shine gaba ɗaya universe. In an ce universe shine duk duniya, sammai bakwai da kasai bakwai da abin da ke cikinsu. So da aka aiko shi ba wai rahama ne ga musulmai kaɗai ba, hatta waɗanda ba musulmai ba rahama ne. Waɗanda ba musulmai ba aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su. Me dalili? Ai a Ƙur'ani sun sha gayyato fushin Allah mushrikai a zamaninsa.
Amma Allah yake azabtar da su dalilin fiyayyen halitta yana cikinsu. Kuma sunna ce ta Allah a yanzu bai yi wa duniya azaba daga an yi laifi sai ce sai an je filin kiyama a kama. Inda yau laifin da ake wa Allah a duniya zai riƙa mana azaba yadda yi wa sauran al'ummomi, da yanzu duniyar ta kare. Amma mu sai a yi ta jira. A kana da misali?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wannan zai zama cikin Suratul Anfal aya ta 32 da 33. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim. Lokacin da Allah ya ko annabinsa yana Makka, yana Madina, iya karantarwa, su waɗanda suka ƙaryata shi mushrikan sai suka ce, ya Allah, in dai aiko shi gaskiya ne to ka mana ruwan duwatsu daga sama. Kai ka ji ɗan adam da ta kife. Maimakon ka ce in gaskiya ne Allah ka fahimtar da mu, amma suka ce in gaskiya ne Allah ka mana ruwan duwatsu duk duniya a kashe kowa. In a wi'tina bi azabin alim, ko kuma azaban lahiran da yake fada tun ana duniya a zo da jahannamin kowa ya shiga cikin ta ma gaba ɗaya in gaskiya ne. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba annabi kana cikin su. Albarkacin kana cikin su, ko sun yi wa Allah rasar kunya sun tari aradu da ka, Allah ya ce ba za mu yi ba, albarkacin kana cikin su za a daga musu kafa.
Allahu akbar.
Kuma Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, alhali suna cewa Allah ka gafarta mana. Hatta mu sai ka yi laifin gobe ka yi jibi ka yi shekaran ka guda kana sheke aya, rana ɗaya in ka tuba sai Allah ya karɓi tuban sai ya yafe maka. Kuma sai a share zunubin guda 10,000 sai a baka lada 10,000.
Allahu akbar.
Dalilin mai dalilin aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin cin amana da Abu Sufyan ya masa na azabtar da shi a farkon musulunci, ya tozarta shi. Lokacin da fiyayyen halitta ya fatahu Makka, duba littafin Ma'al Mustafa shafi na 99 zuwa 107. Da ya shigo garin Madina Makka, duk jama'a gani ake Abu Sufyan yau kan ya shiga uku, kowa mai laifi ne, amma laifin Abu Sufyan ya fi na kowa. Irin abin da yara ke cewa matsa kada jini ya taba ka, kawai ku matsa. Zo da haka kowa yana ga mai laifi ne, amma tausayin Abu Sufyan ya fi na kowa, saboda kai ka san dai gabanin a waiwaye ka sai an gama da su Abu Sufyan. Fiyayyen halitta aka zo aka kewaye shi aka ce, ya ce wa su mushrikan Makka, mata zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Suka ce akun karim wa ibnu akhin karim, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Yace idhabu fa antum tulaqa, ku je dukkanin ku an yafe muku, a matsayin fursonin yaƙi kuke, to duk an sake ku an yafe muku. Shekara 13 suna masa azaba, ya koma Makka shekaru suna bin sa da yaƙi, amma ran da Allah ya bashi iko ya ce ku je an yafe muku. Shi yasa mai Ma'al Mustafa ya ce ayyu qalbin hadha, don Allah wace irin wannan zuciya ce a duniya? Ya gaji al'ummar da ke fada akan bulugarin miya, aka yi faɗi yaƙin shekara 100, akan kwankurciya an yi yaƙin shekara 60 da yan kai, amma ya zo mai da al'ummar guda ɗaya suka zama almuhajiruna wal ansar, suka zo suna ba da duk dukiyoyinsu ga wanda ya hijira ya dawo garinsu. Ayyu qalbin hadha. Aka ce to Abu Sufyan fa mun ji ka yafe mana, yace man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin.
Allahu akbar.
Ai Abu Sufyan duk abin da ya zalunce mu yanzu wanda ya shiga gidansa ma in mai laifi ne to ya shiga mafaka, mun yafe masa. Ko neman ka muke in ka shiga gidan Abu Sufyanu to ka aminta ba za a taba ka ba.
Allahu akbar.
Don Allah in ba rahama ba ina za a yi wannan? In ba fiyayyen halitta ba sallallahu alaihi wasallam. Cutarwan shekara da yawa yana sallah a Makka akan ɗauko mahaifar raƙumi a zuba a kansa. Sallallahu alaihi wasallam yana sallah a ɗauko mahaifar raƙumi a ɗora a kansa. Ran da zai fita a garin Makka akwai dukiyoyinsu mutanen garin Makka da aka bashi amana.
Sahabbai suka ce sun ƙwace mana dukiyoyi, sun ƙwace mana gidaje, sun ƙwace mana zinare, sun ƙwace azurfa. Manzon Allah, mu tafi da dukiyar sun nan mu gudu garin Madina. Annabi ya ce a'a, abinsu da ke hannunmu amana suka bamu, namu da suka ɗauka ƙwace suka yi, za mu mayar musu nasu gobe kiyama Allah zai kwato mana namu. Ya mai da dukiyoyinsu a dare tukun da ya fita a garin. Sallallahu alaihi wasallam. Duk azabar da aka masa a Makka mahaifarsa ce, amma duk da haka ya bar mahaifar ya koma can, amma ran da ya dada shi ce duk ya yafe musu. Mutanen Da'ifa suka masa azaba, mala'ikan duwatsu ya zo ya ce me kake so a musu, a halakar da su? Ya ce a'a, Allah ya rayar da su, a cikin tsatsan su Allah ya cire bayi na ƙwarai da za su bauta masa, ni shi nake buƙata ba su halaka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, dalilin rahamar Allah. Abdullahi ibn Abbas cikin tafsir na Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi da tafsirin Taysir Karimir Rahman fi tafsir Kalamil Mannan ya ce aiko shi rahama ne ga duk duniya, da musulmi da ba musulmi ba. Yace hatta dabbobi da bishiyoyi aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su. Sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, aiko shi rahama ne. Na biyu Allah ya ce linta lahum, ka zama mai taushin hali gare su. Fiyayyen halitta iya da taushin hali, ba a siffata shi da kaushin hali, halinsa hali ne na taushin hali. Kuma ya karantar da mu taushin hali, yana cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah yana da taushi kuma yana son duk al'amarin da kake da taushi a cikinsa, Allah yana son sa. Wa yu'ti fil rifqi ma la yu'ti fil unf. Allah yana baka nasara a cikin taushin hali, ka zama mutum ne mai taushin hali, nasarar da baka samunta a cikin kaushin hali. Ga hadisin nan a cikin Muslim, hadisi na 2593. Duk abin da kake nema ka zama mai taushin hali, zamanka da iyalanka ka zama mai taushin hali, mu'amalarka da 'ya'yanka mai taushin hali, zamanka a ofis da talakawanka mai taushin hali, zamanka a fadarka na sarauta mai taushin hali, zamanka a fadarka na mulki ka zama mai taushin hali. Annabi ya ce Allah yana ba mu nasara a cikin taushin hali da ba a taɓa samu a cikin kaushin hali. Kaushin hali siffa ce da ake mu'amalantar 'yan wuta gobe kiyama, amma ba siffa ce da ake mu'amalantar bayan Allah na ƙwarai a bayan ƙasa ba. Shi yasa Allah ya siffata halin mala'iku ga 'yan wuta da kaushi, da cewa me? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Suratul Tahrim aya ta 6, Allah ya kwatanta su da cewa ghiladun shidadun. Saboda me? Saboda suna dilin da 'yan wuta ne. Ba daidai ba ne kana uba ka zama mai kaushin hali ga 'ya'yanka. Kana shigowa gida kowa yana guduwa, gashi nan ya zo, gashi nan ya zo, ku je ku buya. Wani ya shiga banɗaki, wani ya je kicin ya buya, kowa yana jin tsoro. Ba haka zuciyar bayin Allah na ƙwarai take ba. Kana shigowa ka ga yaranka kowa yana gudu, abba abba daɗi. To haka ne ɗabi'u. Iyalanka daga sun ji sautinka a ƙofar gida kowa na murna mai gida ya dawo. Talakawanka a ofis daga sun ji ka shigo kowa yana murna. Saboda me? Saboda sun san zuciyarka mai taushi ne, kana jin tausayinsu. Wannan shi ake cewa empathy. Yanzu yana cikin mafi muhimmancin skills a duniya da in ka mallaka kake nasara a duk abin da ka saka a gaba. A fourth industrial revolution, empathy yanzu shi yake leading. Wannan hatta Oxford University da MIT a binciken su shine mutumin da ke shugabanci ko yake aiki in bai da empathy baya nasara. Kuma iya daga cikin siffar da na'urar bature bata mallaka ba. Yanzu artificial intelligence ba ta da empathy saboda social skills ne, ba ta da empathy.
Shi yasa duk yadda ake yin na'urori, akwai ɗabi'un ɗan adam da na'ura ba ta iya replacing ɗan adam. Empathy na ciki. Yanzu according to the World Economic Forum, AI a sabon lissafin su banda tsohon lissafi za ta sa mutane, dalilin artificial intelligence, mutum miliyan 83 za su rasa aiki a duniya. Dalilin kirkirar na'urar, bi ma'ana wanda ya iya AI zai ƙwace aikinsu. Amma sai suka ce za a kirkiri sabbin ayyuka kuma miliyan 69. In ka auna za ka ga za a rasa aiki miliyan 14. Amma daga cikin abin da artificial intelligence ba ta da shi shine empathy da mercy. Wannan siffa na fiyayyen halitta, rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na anbiya 107 da kuma linta lahum, babu wani technology a duniyar ke da wannan siffa din. Shi yasa idan dan adam ya mallaka, to zai yi abin da technology bai isa yi ba. Zaman da kuka yi a nan ake karanta ayoyi suke taɓa zukatanku, babu technology za a karanta masa Qur'ani ya taɓa zuciyarsa, saboda shi ba mutum ba ne. To yasa waɗannan ɗabi'u suna da muhimmanci mu karantar da 'ya'yanmu, ɗalibanmu, mabiyanmu, almajiranmu, talakawanmu a duk inda muke, su zama jama'a masu rahama, jama'a masu tausayi, jama'a masu jinƙai, jama'a masu taushin hali. Linta lahum. Shi yasa a wani hadisi fiye Allah ke cewa ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Daga wancan hadisi na 2593 a Muslim sai wannan shi da 94 ne, cewa taushin hali duk inda ya shiga cikin wani abu to zai yi wa abun ado, ado yake yi wa duk abin da ya shiga. Amma kaushin hali duk inda ya shiga cikin abu to al'amarin abun lalacewa yake yi. Ko zamanka da iyalanka, duk iya cefananka da kyan gidanka da na'urorin da ke gidan da kuɗin cefane da kake basu, in kana da kaushin hali zaman gidan baya daɗi. So mu zama masu taushin hali. Kuma taushin hali ya shiga har cikin sunan da muke sa wa 'ya'ya, mu riƙa sa musu suna na taushin hali. Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya ce kakansu ya zo wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce me sunanka? Sai ya ce me? Ya ce Hazin, wato kaman a ce kaushi, ko kuma ka ce ƙasa da take mara daɗi, ƙasa da take not friendly. Sai manzo Allah ya ce a sunanka Sahal, wato kaman mai sauƙi ba mai kaushi ba, mai taushi. In kuma ƙasa ce to ƙasa mai sauƙin hali. Sai kakansu ya ce a'a annabi, ai ba ni son canja sunan da babana ya sa mini. Hadisin iya Bukhari na 6190. Ba ni son canja sunan da babana ya samu. Ya ce bai canja sunansa ba. Dalilin wannan Sa'id ibn Musayyib ya cikin sayyidu tabi'in, mafi ilimi a duniya a cikin tabi'ai, amma ya ce duk zuriyar musan da kowa ya kaushin hali. Saboda me? Saboda wannan sunan kakan namu san da ya bi zuriyar mu. So wani lokaci wani kaushin halin gada ne, suna ne kadai idan ka sa wa ɗa na kaushi, dalilin wannan sai ga duk zuriya sun bi. Ke sa duk fiyayyen sunayen Allah za ka ga babu sunan kaushi. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Za ka ga sunaye ne, hatta sunan da ke nuna buwaya ta Allah baka jin suna na kaushi. Duk sunayen Allah ba inda Allah aka ce Allah mai makirci ne, babu inda Allah aka ce kawai mai tsanani ne, babu inda aka ce Allah menene ne, ba inda aka kira Allah ce Allah mai yaƙi ne. Na'am, ba inda aka siffata Allah ta'ala da siffar cewa shi mai kaushin hali ne wajen azabtar da mutane, tare da wutarsa ce, amma babu sunansa na shi mai azaba ne a shiga wuta.
Ha'inci.
Duk sunayensa an ciro su ne a cikin taushi da nuna isa na mulki, kuma isa na mulkin sai ga an nuna cewa akwai rahama a cikinsa. Isa na mulkin mai rahama ne. Don haka linta lahum, sai ka zama mai taushin hali. Don haka siffa ta farko tausayi da jinƙai, na biyu taushin hali. Shi yasa kalmomi sai ana koya wa mutane kalmomin da ake aiki da su. Idan kana liman ko malami mai wa'azi ko mai jawabi a rediyo ko kuma shugaba da daga lokaci zuwa lokaci yake conference ya addressing talakawa, kar a same ka da kalmomi munana a bakinka. In kana mai wa'azi, kar a same ka da kalmomin batsa a bakinka.
Kada same ka da kalmomin nuna kaman baka da tarbiyya. Ya zama duk kalma da kake aiki da ita, ka gane cewa jama'a da yawa suna koyi da kai. Ba daidai ba ne mai wa'azi ya zama yana ashar, mutum ya ɗauko kalmomi da 'yan tasha suke ya jefa. Wannan bai daga cikin linta lahu. Kuma duk yadda kake karantar da addini, ya zama jama'a sun cutar da kai, kar ka musu addu'an tofin alatsi ne. Ko yaya aka yi, ka roƙi Allah ya shiryar da su. Don kai siffar ka siffar likita ne. Likita baya fushi da marar lafiya. Likitan mahaukata baya fushi da mahaukaci. So kai likitan mahaukata ne spiritually. So ba aikinka ba ne kai ka yi wa'azi wani ya maka ƙarya, ya maka ƙazafi, ya zage ka, kuma kai ma ka zo ka kafa ka ce yau sai mun rama. Ba aikinka ba ne.
الله أكبر.
Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sauto. Kawai in ka ji ka yi dariya, ka kaɗa gaban ka, ka yi gaba, ba abin da zai maka.
نعم.
Don haka linta lahu. Na uku ya ce walau kunta fazzan, inda ka kasance fazzan shine aljafi ashadid alqaul, kamar yadda Ibnu Uthaymin rahimahullah ya faɗa. Shine kar ka zama mutum mai jiji da kai, mai kuma kalmomin alfahari. Fiyayyen halitta baya alfahari. Shi yasa ko ya faɗi rahamar da Allah ya masa, irin zai ce ko ni shugaban 'yan adam ne, sai ce babu alfahari a ciki. To kana iya gode wa ni'imar Allah, amma kar ya zama kana da alfahari. Shi yasa in ilimi Allah ya baka, a same ka da tawali'u, baka cewa duk duniya na fi kowa, ba siffar mai ilimi ba ne. Baka zama ka ce ai kun fi kowa ilimi, in a hadisi ne mu ne, in Qur'ani ne ku ne, ba siffar mai ilimi ba ne. Siffar mai ilimi, duk yawan ilimin akwai shi da tawali'u a ciki. In Allah ya baka kuɗi, a same ka da tawali'u. Kar ka cewa in na ga dama duk ƙauyen ku zan sai ƙauyen naku, no ne ma kuɗin ƙauyen naku, ba haka ba ne. Dukiyar nan ta Allah ne, ya ɗora ka akai ya ga yaya za ka yi da ita ne. Kada same ka da wannan. In Allah ya baka mulki na sarauta ko na kujerar siyasa ko wani abu, kada same ka da alfahari da kaushin hali. In kai wannan, Allah zai jarrabe ka. Kawai ka ce mulkin nan Allah ne ya ba mu aro, ya ga yaya za mu yi da shi, muna neman Allah ya taimake mu.
نعم.
So da ka kar ka zama fazzan, kalmomin bakinka ya zama akwai tausayi da jinƙai na jama'ar da ke jinka. Ka zama mai tausayi gare su, mai jinƙai gare su, amma ba mai kausasa magana da kuma zagin jama'ar da ke ƙarƙashinka ba, ko a matsayinka na malami ko shugaba ko a matsayinka na mai ilimi, ba daidai ba ne. Musamman irin hali da 'yan uwanmu suke masu karantarwa a makarantu. Akwai wanda in ka je higher education za ka ga halin babu kyau. Malami tsoronsa ake ji, in ya shigo babu magana mai daɗi sai bakar magana. Wani ɗalibin kawai kuskure ɗaya ya yi, amma sai ce an baka carry over, kuma duk ƙoƙarinka ba za ka ci course ɗin ba.
الله أكبر.
Wannan ba siffar bayin Allah na kware ba ne. Siffar bayin Allah na kware, kalmomin bakinsu masu daɗi ne, hatta maki yana fahimta. Shi yasa babu kalmar zagi a cikin hadisi, saboda zagin mutum mai imani ai fasikanci ne. Ba ka taba gani duk yadda aka cutar da fiyayyen halitta a garin Makka, abin da aka masa 13 years, babu wani ɗan adam yau a duniya da ya ɗauki walakancin da aka yi fiyayyen halitta na wata ɗaya. Amma shekara 13 ya yi, ya je Makka ma ba a bar shi ba, amma duk da haka ya je Madina ma ba a bar shi ba, amma duk da haka ba ka iya ga wata kalma mai muni akan mutane gare shi, sai dai ni kawai sai dai addu'a a cikin maganarsa. Inda ma kawai rana ɗaya ce Allahumma il an fulanan wa fulan, Allah ya ce laisa laka min al'amri shay. An cutar da shi iyaka, amma sai Allah ya ce al'amarin ba naka ba ne annabi, kar kai fushi, ka bar mu da su. Shi yasa hidima na al'umma, shugabanci ne, karantar da addini ne, shugabanci na sarauta ne, na ilimi ne, na siyasa, na ko menene, aiki ne na mai haƙuri, sai da haƙuri da yafiya. In babu yafiya ba a ci gaba. Wani zai cutar da kai shekaru da ka gamu da shi kamar baka san yayi ba, shi da kansa sai ya tsargu. Duniyan nan mutum yayi alheri ma yayi kare bare mai sharri. Alheri ma a yanzu kana yi don Allah, yaya aka kare bare mai sharri? Duk fa abin da wanda zai maka na sharri ya tona ramin mugunta, kansa yake tonawa. Don haka walau kunta fazzan, annabi bai kasance fazzi ba, kalmominsa suna da daɗi. Ghalizal qalbi, kaushin zuciya, annabi bai da kaushin zuciya, bai da kaushi. Shi yasa duk inda zai wani abu, in hukunci ne ko menene, in aka bashi zaɓi, in halal ne mai sauƙi yake ɗauka. La yukhayyaru baina shay'ain illa ikhtara aysarahuma.
Kamar yadda hadisi yake a Bukhari na 2327, ba a taɓa ba shi zaɓin abu guda biyu ba face ya ɗauki mai sauƙi. Duk hukuncin da zai wa jama'a yana duba wanne ne mai sauƙi. Shi yasa ƙa'idar malamai shine ka zama in kana alƙali mai taushin halin da babu rauni a cikinsa. Shi yasa yake cewa walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min haulika. Kalmar in faddu, lam faddu min haulika, da waɗanda suke tare da kai sun yi me? Sun watse. A ma za ka ba misalin kalma da in faddu ta zuwa Qur'ani?
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin suratul Jumu'a, ko kuma mu ce aya ta 11. Kaga Allah ta'ala yake cewa wa idza ra'aw tijaratan, in so ga kasuwanci ko wani abu na sharholiya, aw lahawan faddu ilaiha, suka tafi suka barka, shine watsewa. Wato ranar Juma'a, idza nudiya lis-salami yawmil jumu'a, idan har suka watse shine in faddu. Ko humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kamar yadda yake cikin suratul Munafiqun, sura ta bayan ta kenan ko aya ta 7.
تنفض.
Wannan misali ne. So Allah ya ce da ka kasance mai baƙaƙen maganganu da kaushin zuciya, da duk sahabbai sun watse sun barka. Jama'a, akwai fa'ida mai muhimmanci a nan. A dukkan shugabancin da akwai tausayi da tausasa wa mutane da kuma rashin kausasa musu a magana, sannan da rashin kaushin zuciya a shugabanci, wannan shugabancin jama'a suna taruwa ƙarƙashinsa su yi biyayya a cikinsa. Amma duk shugabancin da ke da kaushin magana da kaushin zuciya babu tausayi, ba a haɗa jama'a a cikinsa, ba a taɓa haɗuwa a gare shi. Ko liman ne ya cika kaushin magana, to haka za a yi ta watsewa ana barin masallacin. Ran da ka bar wajen, kana wurin ka tafi ranka ya ɓaci, an yi maganganun da bai dace ba, ranar wani kuma abin da aka yi ya ji daɗi saboda an zagi wani wanda baya so. Shi da ya zo shi ba shi shekara ɗaya, wata ran za a taɓo kansa ko kan wani wanda yake so a zage shi ma sai ya tafi abinsa. To shi yasa ba a haɗa jama'a akan fahimta ɗaya da kaushin hali, suna haɗuwa ne da tausayi da jinƙai da ainihin maganganu masu daɗi. Wannan shine ke haɗa jama'a. Suna haɗuwa a samu haɗin zuciya da haɗin kai in akwai shi, da haɗuwan zuciya, don asali haɗuwan zuciya ne ba haɗin kai ba. Ana samun wannan a cikin tausayi da taushin hali da magana mai daɗi. Na huɗu, da taushin zuciya, zuciyar da take da jinƙai zuwa ga mutane. Kar ya zama ƙa'ida kullum kullum jahannama ake kai mutane. Duk jama'ar da kai su jahannama ba za su fahimce ka ba. Ya zama kullum kana gaya musu akwai rahama, akwai azaba, akwai aljanna, akwai wuta. Kullum bainar raja wal khawf ne. Amma a cikin kalmominka hatta azabar kana musu cewa ba sha'awa kake su shiga azabar ba. In ka ce wa mutum wannan laifin da kake ni ba na so ka shiga wuta, kuma abin da ya firgitar da ni son ka da nake da ƙauna, sai na ga a Ƙur'ani wannan aikin na 'yan wuta ne, kuma wallahi ba na so ka shiga wuta. Zai fahimce ko ba zai fahimce ka ba? Amma sai ka ce ai wannan aikin na 'yan wuta ne, kai ma yanzu ɗan wuta ne, kuma sai ka fashe da dariya, kamar celebrating zuwan wutansa ake yi.
نعم.
Kana ma murna, ai waɗannan 'yan jahannama ne, kuma kana dariya. To ai ba aikin mai karantar da addini ba ne. Shi mai addini ba aikinsa ne murna an je wuta ba, aikinsa shine ya zubar da hawaye wani na aikin 'yan wuta, me yasa ba zai gane gaskiya ya bi gaskiya ba? Shi yasa Allah ya ce lam faddu min haulika. Ana haɗuwa akan taushin hali da taushin zuciya da magana mai kyau, amma ba iya taɓa haɗuwa a cikin shugabanci a cikin kaushin hali da kausasa magana. Don haka Allah ya ce fa'afu anhum, annabi ka musu afuwa. Suwa kenan? As-sahaba radiyallahu anhum, kai afuwa, wannan tsakaninsa da su ne.
Annabi ya zama mai forgiveness, mai yafiya, ya yi pardoning ɗinsu. Wannan siffa ce ta biyar da Allah ya ƙara kira na cewa ya yi, shine dole idan kana shugaba akan 'ya'yanka ne ko iyalanka ne a gida, ko akan makarantar islamiyya ne kake karantarwa, ko headmaster ko principal ko vice chancellor ko rector ko provost, ko kuma kana dagaci ne ko hakimi ko sarki, ko kuma kana shugaba na siyasa, kana kansila ko ciyaman ko gwamna ko shugaban kasa, ko kuma kana commissioner ne appointee, ko kana minister ko advisor, ko kana ainihin legislator ne, kana member ne ko House of Reps ne ko senator ne, a same ka da yafiya. Da duk waɗannan siffofin baya, na farko rahama, na biyu mai taushin hali, na uku taushin zuciya, na biyar yafiya. Shugabancin da babu yafiya, musamman idan yafiya ɗin zai zama wanda aka yafe wa yayi da na sani, ya ce kai na yi kuskure, to anan yana da muhimmanci, don ana so yafiya ya kawo gyara ne ba ya buɗe ƙofan ɓarna ba. Adama, za ka ba mu misali a Ƙur'ani?
فمن عفا وأصلح فأجره على الله يحب الظالمين.
Wannan ya zama cikin Suratu Shura, aya ta nawa? Aya ta 40. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ce ta 40. Allah ya ce wa jaza'u mai muni bai mai muni ba sai ya afuwa ya yafe, to ladansa na wurin Allah. Amma ana so idan za ka yafe babban laifi da cutan wani akan irin cutan da ka mini ba. Ni zan yafe maka, amma kar ka cuci wani irin wannan. In ya ce ya amince, to sai ka yafe masa. Saboda me? Yafiyan ya kawo gyara, gaba ba za a cuci wani ba. Amma in za ka yafe, dalilin yafewa ya ɗauki mota kashe ɗan wani a hanya, yana tuƙi na ganganci, ya ce ya yafe, ya buge iyalin wannan ta karye, ya ce ya yafe. Da ƙofar ya ci gaba da yi, saboda kowa ma zai yafe ne. Shi sa wani lokaci kuma in akwai doka waɗanda suke ta'addanci ko suke kidnappers ko bandit, a kama wasu, kowa ya gani, wanda ga ranar ba zai ƙara yi ba. Amma an kama wane, ya je shi ya kashe mutum 80, an kama shi bayan shekara 3 ya fito, gashi nan a kasuwar Wuse yana yawo, gashi nan a kaza kaza, haka za a gan shi. Wani ma sai ya gan shi ya ɗabbar da kafa da shi yasa kullum ana so afuwa ya kawo gyara. So afuwan shine tsakanin shugaba da talakawa, mai gida da iyalansa, shine fa'afu anhum. Gaba na gaba, wastaghfir lahum, kuma ka roƙa musu gafara Allah, shine na shida. Shine haƙƙin shugaba a cikin addu'arsa akwai addu'a wa talakawansa. In kana shugabanci, kar ka ɗauka wai wayanka ne yake bada nasara. Duk duniya babu shugaban da zai nasara da wayansa kadai ko da iliminsa kadai, sai da me? Sai da tallafi daga wurin Allah. Shi yasa ka'ida shugaba ya zama mai kaskantar da taimakon Allah ya taimake shi, kuma ya riƙa addu'a wa talakawansa. In liman ne ya riƙa addu'a, malamin islamiyya riƙa ɗaliban ajinsa, wanda yake shugaba a gari wa mutanen garinsa addu'a, shine wastaghfir lahum. Ya Allah fil amri, ka riƙa neman shawarin su cikin al'amura. Consultation wajibi ne, musamman kan abin da babu nassi kasa Allah ya ce annabi ya ce, musamman kan abin da babu masana daga 'yan kasuwa, masana daga sarakuna, waɗanda suke da expertise, sai a tara su, sai a ce ga abin da muke so, ku ba mu shawara.
Fa idza, bayan an ba da shawari, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka daura niyan yin abu, ka nemi taimakon Allah. Allah yana son mutane masu saka tawakkali gare shi. Allah ya ba mu ikon yin tawakkali zuwa gare shi. A wannan aya ne kada a Qur'ani Allah ya ce inna Allaha yuhibbul mutawakkilina da wannan siffa din. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam. Kowa ya kafaratul majlis ya miƙe.